Messi kenan inda ya ce zai yanka garkuwa. To ga dai kowa na cikin kayansa, ko za a yi ko kaka ko kaka, ga sunan dai. Dogon Messi sai shi Garkuwan Cindo. Ga sunan dai garkuwa masoyansa suna mai ruwan kuɗi, shi ma Dogon Messi masoyansa suna mai ruwan kuɗi. Yau ne ake gudanar da ajin Dogo Barandami na ɓangaren Gurmada a cikin garin Ogere, a gidan damben Ciyaman da Malikin Argungu a cikin garin Ogere. A yau 11 ga watan 5 2025, ga Musulun Autan ɗan digiri.
Wuce kuma gashi nan.
Ɓangaren Kudawa kenan. Ɓangaren Gurmada kenan.
Lokacin da ke kallo na mai barandami, wallahi sai gaske Wato ne kai ma ba yaro ba ne ta ga da kariya Ubangiji Allah kare fado Ubangiji Allah kata amma Kai ina
Dogon mai Takwasara. Ɓangaren Jamus kenan. Wannan suke a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Ɓangaren Jamus da ɓangaren Gurma da ake ɗauki ba daɗi, ake cin kunama kuɗi a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Mai ƙarfin ɗan Aliyu Zaki shine mai dada a kansa, shine mai kyalle a bayan wandonsa, shine daga ɓangaren Jamus. Sai shi Auta Mai Barandami shine daga ɓangaren Gurmada. Damben Ogere kenan. Isa Mai Naman Shanu Huci, jihar Sokoto, mazauni Ogere, ga gwanin kanan, gwaninka mai ƙarfin ɗan Aliyu Zaki, gashi nan suna ɗauki ba daɗi a daidai wannan lokaci, ƙarfe 4:30 agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi.
Wallahi in ka buga za ka samu, idan baka buga ba ba za ka samu ba sosai.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Ana haka kai, wallahi na ga shaƙe na jaha iko na ga gasu na Dragon, gasu irin su roba na balangada ne ta zaɓi ka kallo tanda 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 wai na san ta birnin Shehu. Wallahi ko da gashin baki, wallahi duk muna kore su a gidan dan Maliki muta Argungu da ke nan cikin garin Agere. A dawo dambe, idan aka zagaya a dawo dambe. Eh, tambo tambo banga kwata banga faɗuwa Ubangiji Allah kata, amma kuma a tashi a kai ga nan wannan an sake dawa tsakanin na mai barandami da shi ne mai ƙarfi lali, wato mai ƙarfi lali shi ke da akalla cikin aju lokacin da ke kallon na mai barandami shi ke da saka kayansa ta ga da kai Ubangiji Allah kare faɗuwa.
Ana cewa to sake haka sabon dambe kai wanda Ubangiji Allah ka ta, amma kuma ta sha kai mai ƙarfin lali ya kai haka na mai lami mai ake jira faɗuwa guda ce gaba mana. A yi ta kare amma maza mata su, a yi ta kare amma maza mata su, a yi ta kare amma maza mata su.
A Alhaji Ado, kana da babban bako fa. Allah Sani Tarko na a gidan wanda ya tsaya dan ban Allah da ya warke. Sosai. Allah Sani Tarko na a gidan nan. Na jinjira na a gidan nan.
Ga damben nan dai.
Na gaya ma ko ina da fansa ko na Mamman dan sanyin nan. Sun ba da ƙarfin doki. Ko ina akwai Allah na jinjira.
Alhaji Sani, Alhaji Sani, da jirgi wanda ba shi kayan yaro. Yaushe da
Ga damben nan dai, damben dai kowa riga san kowa. Ga damben nan dai, babu kokowa, ba gidansu galo ba ne.
Suwan DJ ka sa idanu ga wannan dambe, kada ka manta kuɗi da kuɗi sai gongo.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan an taka tsakanin ɓangaren Jamus da ɓangaren Gurmada. Wannan mai gajeren wando ja shine autan Dogon Magaji daga ɓangaren Gurmada. Sai shi Garkuwan Carki shine mai gajeren wando baki, shine daga ɓangaren Jamus. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben ciyaman na Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Sa kowa ke nema ta gaba kariya, Ubangiji Allah ya kare wanda Ubangiji Allah ya kata, amma kuma ta sha kai gaba mana. Wallahi sai kai da gaske saboda dai ina ganin tsakanin Jamus ne a gulma lafiya Musa.
Wanda ke ina Jamus, ina kudu, ina Gurmada.
Kuma ga mai ajo nan zaune, ma'abuta kallon dambe masoya, ga mai ajo nan zaune. Kai, la hawla fi sha'atin lahi. Wallahi ya ce ta dambe, ce ta dambe. In ka san baka yadda maka je ka daura zanin ka, in ka san baka dambe ka je ka daura zanin ka. Idan ka ce kana ta bugu ka wahala, wallahi kan ka dai cin ma.
Kai gwagwa.
Wallahi ma rani ya na sarki, wallahi shago Dogon Magaji. To mai ajo ana baka yelo yelo mai ajo.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan an taka a gidan damben ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Isa mai naman shanu Hutu, jihar Sokoto, mazauni Ogere. Ga gwanin kanan ya riga ya taka dambe. Bahagon ɗan Aliyu Zaki shine mai hula a kansa. Sai shi wannan ɗan solo dai, ni ban san sunansa ba, amma shi ma dai ga yanan ya ɗaura aniyar ɗamarar yaƙi. Ni ma daga ɓangaren kudu ne ya ɗaura aniyar.
Magana Alhaji Sani Tanko na jinjina ne Allah. Gaba da baya ko ina ko Allah. Magana Allah sai gaskiya, amana Alhaji Lawan. Magana Allah sai gaskiya, mu a bari a wuce ƙarya ne. Sosai ana ajo. Shekar shi ne mai ajin mu na yau. Abinda Allah ya ba shi ci shi to jama'a ga mai ajin mu na tsakiya.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Dogon Mamman shine mai gajeren wando bula, shine mai dada a kansa. Sai shi Dogon Minista shine mai gajeren wando baki daga ɓangaren kudu.
Ya kama ɗaya dambe, ɗaya ya ɗaura hannunsa, ɗaya na can na wasa bayan 'yan dambe. Saboda ba ya son ya yi dambe, sai ya fito mu rikita fili gaba ɗaya. To idan abokin damben ka san bai shirya ba, kan ma ka sake ka zo ka ce a sa ma salati. Idan ka ga na sa ma salati, na tabbatar da ga abokin damben ka kusa kun cika, to zan sa muku salati, ku ne za ku yi dambe. Amma yanzu misali, wannan yau na gani kamar wannan ya ɗaure, wannan bai ɗaure ba, wannan ya ɗaure wancan ko kara da in na tambayi mutum ta ce ai ga abokin damben hijab haka ake yi, to ta kau da haka kowa hijayi. Mutum ya ga salata a hannun mutum shi zai mana dambe. In mutum ya shirya za mu sa ya dambe kowa ya gaba nan. Dogon Mamman, dogon minista. Wallahi dogon minista daga ɓangaren targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare, fada Ubangiji Allah kata, amma kuma a tashi kai ya kare aka dogon minista me yake jira dogon Mamman? Wallahi cikin dambe ne babu jira kuma ta dogo wani kai ai gaba ɗaya mana ai tare ai tare ai tare. Dogon minista, dogon minista, dogon Mamman, dogon Mamman, wani ka wahala wallahi sai abu da ake samu targaɗe kai ya Ubangiji Allah ya kare, fada Ubangiji Allah ya kata, amma kuma ta tashi kai sarauta. Wallahi sai ya kuwa wuri guda. Ga mai ajo nan cikin wuri, wato dogon layi, akwai yan layi wanda aka samu sarauta. Dogon minista.
Dogon Messi kenan na ɓangaren Jamus. Dogon Messi kenan inda ya ce zai yanka garkuwa. To ga dai kowa na cikin kayansa, ko za a yi ko kaka ko kaka, ga sunan dai. Dogon Messi sai shi Garkuwan Cindo.
Mai kyauta Ubangijin.
Ga sunan dai garkuwa masoyansa suna mai ruwan kuɗi, shi ma Dogon Messi masoyansa suna mai ruwan kuɗi.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Da sun gama shagon Sani da Bahagon Dila da filin. To a yi faka baka minti 5 an gama. A wani mana wanda ya gaje wani. Ɗauro baka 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 ɗauro minti 5 ɗauro. Allah ya sa gama kuka yi sakan 5. To, ɗan wani. Shagon Sani da kada babu. A zagaya. Ku shiga jama'a lungu lungu kai da sarki ku kai gaisuwa. Tunda kun ga an kallo su ma suna nan suna zuwa. Ina Shagon Sani Kwarkwada, ina Bahagon Shagon Reza? To a shiga wuri. Ina Autan Basiru, ina DPO, a shirya.
An dawo dambe, an dawo dambe. Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Tsakanin shi na Sanin Kwarkwada daga ɓangaren kudu shine mai gajeren wando baki. Shine daga ɓangaren kudu. Sai Bahagon Dila shine mai gajeren wando ruwan ɗoruwa, shine daga ɓangaren Gurmaɗa.
Da dogon dogon Mai Takwasara. Don haka kowa da ƙuri ya.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Wallahi idan ka ce kana jira bugun ka wahala. Wallahi to ina ganin dai sai a zagaya tare da wato wannan gaba, wannan gaba.
Shagon Sani Kwarkwada.
Shagon Sani Kwarkwada da shi da wato Bahagon Dila daga ɓangaren Gurmada. Kura ne kuɗe biri ya ce, kura ne kuɗe biri ya ce, na Kwarkwada, Bahagon Dila, wallahi sarki da gaske, daga da kariya, Ubangiji Allah kare, wanda Ubangiji Allah kata, hakuri ne, babu jira, wallahi ba gaugawa, hakuri idan ka ce kana jira bugun ka wahala, sabon shekara, sabon dambe.
100,000 tsakanin Dogon Messi da shi da Garkuwar Cindo. Wannan da ana 50,000 ya zo ya ƙara kawo 50,000 ɗin shi a riga ga hannu, kowa ya shaida. Naira 100,000 kenan, kowa ya kawo nashi. Kowa ya kawo nashi.
Saboda dama su
Ga damben nan dai an taka tsakanin shi Dogon Dogon Mai Takwasara ɓangaren Gurmaɗa, shi ne dogo ƙarfa da shi, shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa. Cikin baƙinmu na yau kenan, ko kuma baƙinmu na jiya, sai shi Autan Shamsu Ɗan Zaki. Autan Shamsu Ɗan Zaki shi ne fari gajere da shi, shi ne daga ɓangaren Jamus. Gidan ciyaman Ɗan Malikin Argungu ake buga wannan shahararren dambe ƙarfe 5:30 agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi. Isa Mai Naman Shanu Huci, Jihar Sokoto, mazauni Ogere, gwaninka Autan Shamsu Ɗan Zaki ya hau zara. Amma Allah shi ba mai rabo sa'a. Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Ana ajo dogon dage, ana ajo dogon dage, dogon dage.
Ga damben nan dai.
Saboda sabon shekara, sabon dambe, Autan Shehu, Dogon Dogon Mai Takwasara, wallahi sai ku yi da gaske, targaɗe kariya, Ubangiji Allah ta yi mai dubu nisa, wallahi ta yi mai dubu nisa, wallahi ta yi mai dubu nisa, wallahi Allah, Autan Shehu, Autan Shehu, la hawla fi shatillahi, ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Wallahi, wallahi, sai ka yi gaske, Autan Shehu, Dogon Dogon Mai Takwasara, a gaban da Allah ya sa gaskiya. Autan Shehu, ya kai ya ga, ya gaja, Autan Shehu, wallahi sai ka yi gaske, babu sa'a, Autan Shehu, Autan Shehu.
Dogon Dogon Mai Takwasara wanda aka fi sani da Dogon Carki. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ana bakin dambe. Autan Shamsu Ɗan Zaki fa.
Autan Shamsu Ɗan Zaki kenan na ɓangaren Jamus. Sai shi. Dogo dogon na Mai Takwasara.
Masu dambe kuɗi ku daure hannun ku, tunda da wayan nan da wayan can kowa ya yi ba wani damben kirki da aka biya shi. Masu dambe kuɗi ku daure hannun ku. Ga DPO na ya daure ku, ga DPO ya daure wa'annan kun hana shi dambe. Ga shi can, ga shi nan, ga shi mana. Kai ka ce ma hannun ka ka ba shi dambe sai ya ce ma hannun shi ba da lafiya. Kai ba kai dambe ba. A'a, ga shi nan ya ce hannun shi ba da lafiya ba zai dambe ba.
Wallahi na shi na mai da kwasa la hala bi shakila.
To kaga maliki mu arewata mu kaɗai da ba ma dambe da auta ba ko mu kaɗai ne kawai da aka ce ba ma dambe, mu ba wanda ba ma dambe da shi ya riga kama mutum Basiru kuma za su yi nan baka ce wai mun ce wai ba za mu yi ba. Mu ba mu yi dambe ba da cikin mu duk wanda ke da abokin dambe ba mu kama dambe kai burin ka kawai da komai ka ce arewa arewa mu ba mu sani ba ka ba mu.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, dambe ne na masu ƙarfi, masu jini a jika. Tsakanin ɓangaren kudu da ɓangaren Jamus ake wannan ɗauki ba daɗi, ake wannan cin kuna makwai.
Autan Basiru daga ɓangaren Jamus, Sokoto bai Shehu mai ƙasar zama da shi sajo na hawa shatin layi an sake zuwa abin da gari ne wallahi sajo sai ka hankali saboda
Autan Basiru, Autan Basiru, wallahi abin da gajeri ne ya kai ne haka targaɗe kare Ubangiji Allah kare da ƙarfi ma ya magance. Allah ya kawo sarkin gida wallahi Autan Basiru dubiyo la hawa bi shatillahi dubiyo dubiyo.
Ga damben nan dai ana ɗauki ba daɗi a gidan damben ciyaman ɗan malikin Argungu a cikin garin Ogere, ƙarfe 5:30 agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chad. Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Allah ya kawo sarkin gida da da sarki da